Za mu tafi kai tsaye wato wannan rahoton namu mai taken wato bestie. Wakilinmu ya je ya haɗa mana rahoto akan wannan bestie. Ko me ya haɗa mana? Bari mu bi wakilinmu don mu ji me yake ɗauko mana da shi.
Kalmar bestie wata kalma ce da matasa ɓangaren mata da maza kan yi amfani da ita. Ita wannan kalma kalma ce ta soyayya a tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. To sai dai ba soyayya na masoyi da masoyiya ba. Waɗannan bestie sukan nuna wa junansu ƙauna tare da faɗa wa junansu sirrika daban-daban na rayuwa. To sai dai a sakamakon matsalolin da ake samu a gidajen aure a tsakanin waɗannan bestie, wasu daga cikin al'umma ne suka tofa albarkacin bakinsu game da wannan kalma ta bestie.
Sunana Comrade Aminu Abubakar Yahuza. Akwai wata wadda tare muka yi karatu, tare muka yi secondary school tare, so gaskiya mun dan shaƙu sosai da yarinyan. Ba soyayya muke ba gaskiya, amma mun shaƙu sosai. Akwai abubuwanta da dama da takan sanar da ni ta nema shawara na, ni kaina kuma akwai abubuwa na da dama da nakan sanar da ita in nema shawaranta. Zan iya ce maka to in dai wannan best ne, to zan iya ce maka to gaskiya Nusaiba.
Me ka karanta daga abin da ake nufi da best?
Mutum ne wanda ba soyayya ba ne, amma kuma kun shaƙu sosai tare. Maybe akwai wasu sirrikan kama da ba za ka iya gaya ma kowa ba, za ka ga ka sanar da shi kuma za ku tattauna abubuwa dai da dama.
Na Nabila.
To Nabila, kina da bestie?
Eh, ina da bestie.
Shekaran ki nawa da bestin ki?
Shekara na akalla 4.
Da bestin ki?
Mm.
To gaya mana ya kike ji game da dangantakan ki da bestin ki?
Eh to gaskiya ni ina da kyakkyawan alaka da bestie na.
To yayin kika kwana 2 baki gan shi ba, ya kike ji?
Eh to gaskiya ban jin daɗi.
Ba kiya jin daɗi?
Sosai.
Me yasa?
Saboda ya zama kamar wani ɗan uwana ne wanda idan wani abu ya same ni shi ma kanshi yana taya ni jin ba daɗi a kai. So kuma babu daɗi wanda ke nuna maka kulawa irin wannan a ce wani ko kuma baka gan shi na kwana 2 ba, wai kuma baka dibe shi ba kuma ka ce baka ji komai a ranka ba, bai da kyau ma haka. Eh to mutane suna min kallon ma kaman ban san me nake yi ba ne.
To ya dangantakan ki da saurayin ki, tunda shi bestie ba saurayin ki ba ne?
Eh to dangantaka na da saurayina gaskiya mun samu fahimtar juna sosai da shi. Saboda shi ma kanshi ya san cewa ga abin da yake na, amma ban sani ba ko a bayan bani yana jin ba daɗi.
Sunana Ummul Kairi.
Kin taɓa yin bestie?
A'a.
Kina da ƙawa wacce take da bestie?
Sosai ma, suna da yawa.
Me kika karanta ko kika kula da shi a dangane da zamantakewan bestie?
Suna son junansu a zahiri, a ɓoye, amma sun kasa bayyana ma junansu. Irin like wannan su ta ɓoye ɓoye dai, amma su ta kula da juna. Daga baya sai ya tashi zai aure, sai ya je kamar zai kashe kanshi, ya kasa bayyana mata kuma yana son ta. Sai ka jera, ai bestie na za ta yi aure, ni ban so auren nan ba. Za ka ga ko bestie ya kawo matsala ya ce kai zai bai so ce aure, ya fi son ci gaba a zama bestie din. Ya zo ya ta shiga rayuwanta yana ja mata ko matsaloli ko wasu abubuwa. Kawai a daina, saboda ba ma kyau bane, ba burgewa bane wannan bestie ɗin da ake yi. Kawai in kana son ta, tana son ka, to ku zama soyayya. Ware ka ce wannan budurwa na ne.
Honorable Aliyu Ado Canji ɗaya ne daga cikin masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum. A nashi ɓangaren ya yi jan hankali ne game da wannan kalma ta bestie.
A matsayina na musulmi kuma ɗan arewa bahaushe, mu da addinin mu da al'adar mu ba su san wata kalma bestie ba. Mu a wanda muka sani friends, aboki namiji da namiji, sai kawa mace da mace. Wani zamani ne ya zo wai zai ka ga mace da namiji wai suna bestie, in bata gan shi ba ba za ta iya wuni bata gan shi ba, shi ma haka, komai nata sirrin ta sirrin shi ta sani sirrin. Hatta wai in ta yi aure, har mata aure wai tana keeping bestie ɗinta, ko shi ya yi aure wai yana da bestie. To a musulunce dai mu mun san manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa mana almar'atu kulluha auran illa wajhaha wa kaffaiha. Mace dukkan ta al'aura ne, hatta muryar ta ma ba a yadda wanda ba muharramin ta ba. Shi sa Qur'ani ma ya faɗa mana su waye muharramin mace da waye kamata su ga kwalliyanta, waye kamata su yi bayani da ita. A al'adar mu ta Bahaushe ma shi sa ba a barin da mace ta girma ta wuce shekara, daga shekara 15 za ka ga an neman mata miji kafin ma ta san meye namijin. A gidan mijinta za ta san soyayya, a gidan mijinta za ta san namiji, a gidan mijinta za ta haifi 'ya'yanta, ba ma ta fara alaka da wasu maza ba bare har A kawo wani kalman bestie bestie, kuma wannan bestin ya kawo mana illa a zamantakewanmu na musulmi, a zamantakewanmu na 'yan arewa da wanda ba musulmin ba, hatta kiristocin duk ba su san wata kalma ta bestie ba. Mu sai a yanzu muke jin wata bestie bestie.
To ai dama masu iya magana kan ce idan ka yi da kyau ka sani, in ma ka ƙi da kyan ka sani. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Ya waye, dukan duhu na yayewa.
To a gaida Abdullahi Musa Sogiji da wannan rahoto.